ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce muna cikin babu dhabhi qabla al-halqi a cikin aljami'u sahih lil Imam al-Bukhari, kitabul Hajj. Mun yi hadisi biyu, za mu tashi na uku a cikin babin. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: رميت بعدما أمسيت، فقال: لا حرج. قال: حلقت قبل أن أنحر، قال: لا حرج. Wato wani hadisin dai yana ci gaba da magana ne akan ƙaddamar da wasu daga cikin ayyukan yawmun nahri akan wasu. Mun yi bayani a baya cewa ayyukan yawmun nahri su ne ramyu jamratil Aqaba, sai yanka, sai aski, sai tawaful ifada. A malamai sun yi maganganu akan jeranta, babu saɓani cewa wannan jerin yadda na faɗa haka suke a jeranci. Wato asalin jerin yadda ake yi, a fara yin a jamratul Aqaba, bayan nan a je a yanka, bayan nan a yi aski, bayan nan a je a yi tawaful ifada. To su malamai sun yi saɓani akan ƙaddamar da wasu akan wasu daga cikin ayyukan nan. Malaman Malikiya sun tafi akan wajabcin ƙaddamar da jamratul Aqaba, cewa dole dole a ƙaddamar da shi, wannan babu saɓani, ƙaulan wahidan. To amma ƙaddamarwa da jinkirtarwan da suka ga babu laifi a ciki shine tsakanin yanka da aski. Sannan sunan yi saɓani akan ƙaddamarwa da gangar ko da kuskure, domin in ka lura duka wannan hadisan suna nuna a babin kuskure ne, cikin rashin sani, bai sani ba, wato rashin sani ko kuskure. Rashin sani wani lokaci yana zama uzuri. Rashin sani ko kuskure yasa suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la haraj. To saboda haka malamai suka tafi akan cewa shin idan mutum yayi da gangar fa? To wasu sun tafi akan cewa yi da gangar yana ilzamin jini, wato idan mutum da gangar ya kaddamar da, saboda khuzu anni manasikakum. So idan mutum da gangar, saboda ayyukan hajji kamar yadda muka sani bacin su abu ne mai wahala, matukan mutum ya tsaya a Arafa, to duk abin da ya rasa akwai inda zai yi a jabarinsa, duk abin da ba a yi ba akwai inda za a yi a jabarinsa, ba kamar sauran ayyuka misali a ce shikenan aiki ya lalace ba yanda za a yi ba. To don haka a malaman Malikiya dai suka tafi akan a kaddamar da jamratul Aqaba, bayan shi kuma dan an kaddamar ko an jirkitar da nahar babu damuwa a ciki. Su kuma Ahnaf suka ce a'a, ai ba za a taɓa yin aski ba a yanka ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa tumul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadyu mahilla. Ba za kada ku yanke aske kawunan ku har sai hadaya ya isa mayankarsa. To a nan suka ce abin da ake nufi hatta yablugha al hadyu mahillahu, sai an yanka shi. Sauran malamai suka ce a lura da wannan hadisan da kuma sauran hadisai, suka ce a hatta ya bulugal hadiyu mahillahu, kawai sai hadaya ya isa harami, sai hadaya ya isa harami, ba ma dole manhar ba. A a a to wannan dai ya zama matsalan saɓani a tsakanin malamai. Su malaman Ahnaf suna ganin wajibcin jerawa, sun saba da sauran malamai. Sannan kuma ga ya can thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq. To kaga an liyaqdu tafathahum aski, waliyufu nuzurahum waliyatawafu, saboda haka sai ga cewan kaman wannan jerantawa ne. Dan haka Suka ga ba za a iya jinkirta wani akan wani ba. To amma dai a wannan ƙaulin su ne, musamman ga hadisai abin da suke nuni da shi. Waɗannan hadisan sun ga cewa waɗannan hadisan kawai a babin kuskure ne, don haka babu maganan haka a babin ganganci. Ko da yake malaman Hanabila ma sun tafi akan cewa babin kuskure ne kaɗai, idan aka yi a babin ganganci to sai mutum ya yi fidiya. Wato in mutum da gangar ya ƙaddamar da wani akan wani cikin waɗannan ayyukan guda huɗu, to wanda ba yanda yake a jere ɗin nan ba, to sai ya yi fidiya inda gangar ne. To amma malaman Shafi'iyya su sun tafi akan cewa babu laifi, za a yi ƙaddamar da kowanne akan kowanne. Wallahu alam. To saboda ga nan dai a nan ma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, aka ce, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce ramaitu ba da ma amsaitu, ya ce na yi jifa bayan yamma. Mun sani jifar Jamratul Aqaba ana yi a farkon rana ne, to shi sai da yamma ta yi. Nan ma malamai sun yi maganganu a yinsa cikin dare. Malaman Hanabila ba su yadda da wannan ba, saboda suna ganin dare baya cikin rana. Wato rana da ake nufi shine daga hudowanta zuwa faɗawanta. Su kuma waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa uzuri, to ka san ba a kiyasi da shi, uzuri na musamman saboda makiyaya da wanda za su tafi da mata da manzan da matan kansu, duk dai hadisan da muka kaddamar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yi masu wannan uzurin na yi da wuri kafin fitowar rana. To wannan uzuri ne da yake bance su, ba yana nufin halaccin yi a wannan lokutan ba. Wallahu alam. Qala la haraj. Qala halaktu qabla an anhara. Wani kuma ya ce ya Rasulullahi, na yi aski kafin in yi yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la haraj. Wato dai ranan kamar yadda muka ce, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba a tambaye shi kan yin wani abu kafin wani ko kaddamarwa ko jinkirtarwa ko wani abu ba, face sai ya ce babu komai. Wannan kuma yana nuna mana sauƙaƙawa da yake cikin addini. Inna hadha ad-dina la yusrun walan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru, da sauran makamantan waɗannan hadisai da suke nuni da muhimmancin sauƙaƙawa al'umma a cikin addini. Addini ana son sauƙaƙawa mutane duk abin da ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baina amraini illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالبطحاء فقال: أحججت؟ قلت: نعم. قال: بما أهللت؟ قلت: لبيك بإهلال كإهلال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال: أحسنت، انطلق فطف بالبيت وبالصفا والمروة. ثم أتيت امرأة من نساء بني قيس ففلت رأسي، ثم أهللت بالحج، فكنت أفتي به الناس حتى خلافة عمر رضي الله تعالى عنه، فذكرته له فقال: إن أخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام، وإن أخذ بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحل حتى بلغ الهدي محله. هدي ne ba hadiya ba, kuma wa inni ba wa an ba. To na hadisin ganan da isnadin shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Batha, sai ya ce kayi hajji? Wato yana nufin kayi niyyan ɗaukan hajji. Qultu na'am, ya ce eh. Qala bima ahlalta? Ya ce da me kai ihlali, da me kai niyya, wani niyya kai cikin nau'o'in niyyan aikin hajji, da niyyan hajji ko da niyyan umra ko da niyyan umra cikin hajji? Sai ya ce a'a, na yi ihlali ne irin wanda Sayyidina Ali ya yi ko? Ya ce na ce ne kawai ya Allah, niyya ta irin niyyan duk da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi, ni ma ita ne. Labbaika bi ihlalin ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallam, irin wanda Sayyidina Ali yayi. Amma da yake wancan makami ne na Sayyidina Ali, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa masa, amma ya ce a'a, an dai karɓa amma yi tamattu'i. Shi wancan na Aliyu ne, Allah ya kara masa yarda. Ko? A qala ahsant, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka kyauta. In taliq fa tuf bil baiti wa bis safa wal marwa. Yace to ka je ka yi tsawafi da ɗakin Ka'aba Kuma ka yi tsawafi da Safa da Marwa, ton ka yi sa'ayi. Wato thumma tahallal, wato ba hadisin an ma'anan shi yayi ish'ari da abin da aka ba a ambata ba a ciki, wato ka je ka yi sa'ayi, wato ka yi umra kenan. Tun daga thumma ataitum ra'atan min nisa'i bani Qais. Ma'ana ka yi umra mustaqilla, ka yi hajji daga baya, ka yi niyyan hajji a tsarin tamattu'i, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta umurni wa mutane su yi tamattu'i kamar yadda muka sani, har da suka ga cewa ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana umurni da tamattu'i, alhali shi kuma ba shi yake yi ba, shi yana ifradi ko kirani, ala khilafin bainal ulama, kamar yadda kullum muke faɗi ko mafi yawa mafi inganci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ifradi ba kirani ba. Wani kauli kuma ya tafi akan cewa a kirani yayi, musamman saboda hadayan da yayi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ga ya ce laula anni suktul hadiya. To amma dai ga nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana law istaqbaltu min amri mastadbartu, wanda ina yawan faɗi dalilin wannan Ahmad ibn Hanbal ya tafi akan cewa tamattu'i shine mafificin nau'o'in hajji, ko saboda wannan faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, duk da ijma'an ba shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Ko da yake shi Abu Musa jin wannan maganan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa yi zaton ko shi din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. Thumma ataitu imra'atan min nisa'i bani Qais, ya ce sai na zo ma wata mata daga matan Banu Qais. Fa falat ra'si, sai ta wato irin falyur ra'si, kamar a riƙa duba gashi ana cire datti a ciki da duk wasu abubuwa masu cutarwa. A nan yana cikin abubuwan da wato wanda suke karatu kawai a takarda, su ɗauki takarda su karanta ba tare da sanin almanzumar diniyar kulliya ba, suke samun iskali, kamar mustashriqun da sun ga irin wannan sai su ce a shari'ar musulunci ya yarda da maza mata su riƙa taɓa kawunan maza ajnabiyansu, su yi masu ko aski ko wani abu, wato babu a addini bai hana wannan ba. To wannan rashin fahimtar addini ne. Na farko dai ya ce thumma ataitum ra'atan min nisa'i bani Qais. Tun da ya ce imra'atan min nisa'i bani Qais, kowa ya san na'am iyalinsa daga Banu Hashim, yar Al-Fadl ibn Abbas. Amma dai wannan ya nuna to ‘yar uwarsa ce, don shi sunan shi Abdullahi ibn Qais. Da ya ce min nisa'i bani Qaisin, ba yana nufin Banu Qaisin kabilan Banu Qais ba, yana nufin min nisa'i bani Qaisin daga iyalin gidanmu, wata matan gidanmu. Wannan kuma ɗabi'a ne, wasu ma sukan kaman Fulani sukan ma kira iyalin nasu a matsayin ƴan uwansu, ko saboda kawaici ko kinaya ko makamancin wannan. To in ya ce min nisa'i bani Qaisin, yana nufin dai wata mata daga cikin familinmu. Saboda haka sai ka tabbatar cewa ɗaya daga cikin muharramansa ne. Ina fatan mun fahimta. Ɗaya daga cikin muharramansa ne ya zo gare ta domin ce masa, kamar hadisin Ummu Haram ne bintu Milhan da wasu su karanta cikin mustashriqun ya zama musu fitina, ko cewa kana tafli ra'asan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ijma'in malamai, Ummu Haram muharrama ce ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ijma', cewa muharrama ce ta rada ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tahrimun rada'i kuma an san hukuncinsa a shari'a. Saboda haka wannan abubuwa ne kuma sannan da bambance-bambance. Yanzu misali a wajen malam Bahaushe ko ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, kamar yadda Abdullahi ibn Qais yake a nan, kila da ‘yar uwarsa wacce ta yi masa wannan, a al'adan Balarabe ba wani abu ba. Amma al'adan Bahaushe yana mu'amala da maharim ɗinsa ma kaman ajanib ɗinsa, kaman ajnabiyat ɗinsa. Ko ba haka ba ne? Yana mu'amala da muharramansa kaman ajnabiyansa. In ba wanda ya ɗan je cikin Larabawa ya rayu ko ya je cikin Turawa ya rayu, amma in ba haka ba al'ada dai typical al'adan Bahaushe, Uwarsa ma kamar muharramarsa take, ko afwan, kamar ajnabiyarsa take, haka yake mu'amala da ita, in banda dai za a zauna tare, amma ba za ta taɓi jikinsa ba. Ina ganin wannan ko mahaifiyansa, ina na taɓa tambaya ko na ce yanzu cikinmu a mutum nawa ne misali a ƙarshen, yaushe ne ƙarshen lokacin da ka taɓa gaisawa da mahaifiyarka misali? Gaisuwa kawai, gaisawa da hannu, yaushe rabo, balle sumbata ko runguma ko makamantan wannan. Za ka ga wani abu ne wanda ba'idun kullal bu'd daga al'adar Malam Bahaushe, ba dan addini ya hana shi bal addini ma in za a kalli zamantakewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa da makusantansa muharramansa, sai ga ai abu ne ma mai kyau a addinance, ko kuma abu ne wanda yake isha'ar rahma da tausayi da ƙara ulfa da sauransu. To amma mu muna ganin sa yanzu wane ne zai je wajen yarsa, Malam Bahaushe ya je shekaran shi 50 ko 60, ya je wajen ‘yar uwarsa ya ko kanwa, ya je gidanta ya kwanta ya bacci a ɗakinta? Mutum nawa ne zai wannan? Ko kila har ta zo ma ta gyara masa gashin shi, ta gyara mashi gemunsa, ta gyara masa gemu da sauransu. Ai kaga ba al'adar mu ba ne. Kuma yawancin abu in ya zama ba al'adar mutane ba ne, suna ganin sa da girma, ko da shari'a bata hana ba. Ina fatan mun fahimta. Ko da shari'a bata hana ba, suna ganin wannan abin wani babban abu. To amma a hakika gaskiya ba wani abu ba ne wannan. Kuma shi yasa in muna karanta wasu abubuwa na zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko na sahabbai wanda ba su tafi da al'adan Malam Bahaushe ba, sai mu riƙa ganin abin mai nisa. Amma hakika a shari'ance ba ya da wani iskali ko kaɗan, ba ya da wani aibu. Saboda haka dan ya zo wajen ɗaya daga cikin ‘yan uwansa muharramansa ta gyara masa gashinsa, nan ba wani abu ba ne, abu mai kyau ne. Fa falat rasi, sai ta gyara mashi gashinsa dai kamar yadda na ce. Wato in an ce falyur rasi, asali shine a riƙa bincika kamar kwarkwata ko wani abu daga cikin gashi ana cirewa. To amma dai kawai generally dai aka tsaftace gashin. Thumma ahlaltu bil hajji, sannan bayan nan sai na yi ihlali da hajji. Watan wannan ya nuna cewa ya kammala umransa kenan lokacin da ya zo wajen imra'atan min nisa'i ahli fa falat ra'sahu ka annahu akmala umratahu. Sai ya zo daga baya kuma ya ihlali da aikin hajji. Fa kuntu ufti bihin nas, ya ce kuma sai na kasance ina mutane fatawa, an suka tambaye ni wani hajji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ce tamattu'i, ko wani hajji yafi dacewa ai, sai in ce tamattu'i, wato wannan hajjin shi ya dace a yi. Hatta khilafati Umar radiyallahu ta'ala anhu, har zamanin khilafan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Fa zakartuhu lahu fa qala, sai na ambata masa ga yanda muka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da nazo na same shi a Batha, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, in da akhuz bi kitabillahi fa innahu ya'muruna bit tamam. Idan zamu ɗauki littafin Allah, to Allah, abinda Allah subhanahu wataala ya ce wa atimul hajja wal umrata lillahi, duk wanda zaka yi ka yi shi ka cika shi. Saboda haka ba za a yi tamattu'i ba. Sai na Umar ya hana tamattu'i na umra na hajji. Malamai sun yi ta maganganu akan dalilin hanawan da abin da yake, duk da gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi. Wannan yana cikin abubuwan da muke buƙata wato mu zurfa fahimtar su. Wasu kawai shikenan da an faɗi wannan sai su ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Saboda haka Sayyidina Umar ba shari'i ba ne, ba ya da shari'a. Shari'a ta Annabi Muhammad ne, shari'a ta Allah ne, ta Annabi Muhammad ne. Sayyidina Umar ba zai iya zuwa da shari'a ba. Ba wani abu sabo. An ce sunnatul khulafa'ir rashidin, watan tsarin yanda suka rayu, wanda da in ijtihadi suka yi to suna da ijtihadin su kaman ijtihadin wanda ya zo daga bayan su ne, ijtihadi sunansa. Ina fatan mun fahimta. Idan ijtihadi suka yi, idan kuma a'a ijma'i suka yi, to wannan ijma'u sahaba wani abu ne daban. Kuma khulafa'ir rashidin kawai a nan ana nufin dai sirar rayuwansu da tsarin rayuwansu, kasancewansu mutane ne masu aminci, masu gaskiya, masu amana, masu haka, masu tsayawa a wajen karantar manzo Allah sallallahu alaihi. Amma ba yana nufin za su iya duk abin da sahabi zai zo da shi daga ijtihadinsa ya aikata, Abin ƙaddamarwa ne akan ijtihadin waninsa, amma ba ya da bambanci. Ya nuna mana cewa a wannan wajen kai ma in ka isa makamin ijtihadi zaka yi ijtihadi. Ban san ko an fahimta ba. In sahabi yayi ijtihadi a cikin wani abu, ya ce ayi kaza, ijtihadinsa, to yana nuna cewa kai ma zaka iya ijtihadi a nan wajen, amma ijtihadin sahabi a haƙƙo an yuttaba. Sai dai idan abin ya zama wani abu ne wanda ya dace da zamaninka, ko zamaninka ya zo da wasu ƙare-ƙare da sauran makamantan wannan, to wannan kuma yana da hukuncinsa. Don haka Sayyidina Umar a nan ya hana saboda lura da maslaha da wasu dalilai. Kuma wannan baya nufin cewa bijirewa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, amma Sayyidina Umar yayi umurni da shi, ba yayi kawai ba, amma Sayyidina Umar ya zo ya ce a'a, ba za a yi ba, kar a yi. Sau lura da maslahan al'umma. Wannan maganar da nake ina yi ne don mu gane yaya sahabbai suke mu'amalantar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawanci muna wannan maganar kawai abin da muke so a gane kenan. Sahabbai yaya mu'amalar su da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sun fi kowa bibiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa tsayawa a umurni da hanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma suna fahimtan wannan umurnin a wani bigire yake, wani kalan umurni ne, umurni ne wanda ana nufin dole mu tamassuki da shi a kowane irin hali, ko umurni ne. Jiya na ba da misali ko da raban ganima, da raban ganima manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba, amma Sayyidina Umar na ƙasa, Sayyidina Umar ya zo ya ce ba za a ƙara rabawa ba, ba za a ƙara raba ƙasa ba, saboda ya fahimci wannan babin maslaha ne. Zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a raba saboda maslaha na al'umma a wannan lokacin, da yawanta da buƙatuwan sahabbai zuwa ga ƙasan da za su noma ɗin da sauran waɗannan abubuwa. Amma yanzu bayan futuhat da faɗaɗan ƙasa da sauran makamantan waɗannan, to yanzu ba za a raba ba. Ijtihadinsa ya fahimci wannan daga wancan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda yanzu lura da ƙila dalilai da yawa da suka faru, mutane suna mai da duk da sahabbai, kaga illar misali na hana tamattu'i din na ko wanda ba san tamattu'in, ai sun faɗa cewa za mu fita zuwa Mina wa madhakiruna takfuru maniyan da sauran maganganun da suka faɗa, amma wasu maslaha Sayyidina Umar ya kalla ya hana wannan mut'an na hajji a lokacinsa, kuma Sayyidina Uthman ma ya tafi akan wannan hanawa, ya tafi akan wannan hanawa, wanda har Sayyidina Ali, akwai hadisin su a Sahih Muslim ko, Sayyidina Ali ya zo yana ga mishi, ya ce a zaka hadan ce haka alhali an yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace eh, an yi, amma ai wannan lokacin kunna khaifi, ai mun kasance muna cikin tsoro ne. Ko da malamai suka ce ai lokacin Hajjatul Wada ba wani tsoro, eh, lokacin Hajjatul Wada ba wani tsoro, maganin tsoro ya wuce, kuma an riga an buɗe Makka, an yi Fathu Makka, bayan Fathu Makka ma an yi hajji, sannan aka ƙara dawowa aka zo aka yi Hajjatul Wada. Saboda haka ba wani abin da ake tsoro a wannan lokacin. Wallahu alam. In na'khudh bi kitabillahi fa innahu ya'muruna bit tamam, shine wato mul hajj wal umrata lillah. Wa in na'khudh bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam lam yahilla hatta balaga al hadiya mahillahu hadiyu mahillahu. Yace in kuma zamu ɗauki sunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, to ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tahalluli ba hatta balagal hadiyu mahillahu, watan sai da aka yanka. Kaga anan balagal hadiyu mahillahu kaman ya ayyada maganan fahimtar ma Ahnaf kenan ko a bulugul hadi mahilla, ba kawai isowan abin yanka haram. Dan in isowan abin yanka haram ne, ai tunda da abin su suka zo ana isowa balagal hadi mahillahu. Amma a nan yana nufin cewa har ya isa mayankansa, wata aka kinaya ce akan cewa an yanka sa. Saboda haka wala tahliqu rusakum hatta yablugal hadi mahillahu, kaga malaman Ahnaf suna da hujja cikin wannan maganan kenan, wallahu a'lam. To dan haka dai Sayyidina Umar ya hana, Sayyidina Uthman ma ya zo ya hana. To wannan dai daga baya Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, ya dawo ya ce a ci gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da tamattu'i, saboda haka za a yi. Dan haka dai yana nuna mana muhimmancin wato biyayya ga ijtihadi da ijma'i na Na al'umma da alfatwa da ma alaihi fatwa, ma alaihi fatwa. Ba wai kawai dan ka san hadisi, kaga Sayyidina Umar anan ya hana, ba za ka ce shikenan kawai ni na san hadisi yayi umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka zan yi ko da halifan musulmi ya hana. A'a, abinda fatwa yake kai saboda wata maslaha cikin masalih ɗin al'umma, to ya kamata a yi biyayya ga wannan abin da fatwa yake kai, matukan bai saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ko matukan yayi mura'atin wata maslaha ne, kamar yadda shi Sayyidina Umar ya kalla a nan cewa a ai tun daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to shi za mu aikata. Babu man labbada rasahu inda al-ihrami wa halaqa. Wato wannan babin yana magana akan talbidur ra'as, wato wajen ihrami lokacin da mutum zai niyya ya yi talbid. Talbid shine a sanya kaman ƙaro a kai wanda zai sa gashi ya yi santsi kuma ya haɗe da juna, ta yanda tunda za a yi tafiya mai tsawo bayan ihrami ba a kuma taje gashi, ba a sa mashi wasu magunguna da za su kila hana datti shiga ko makamantan wannan. To dalilin haka sai su yi talbidin gashin. So su suna da gashi da yawa ko? To sai a yi talbidin gashin, a sa mashi wannan abu mai danko ɗin kaman ƙaro, sai ya riƙe shi. Idan ya riƙe shi sai ya zama ba dattin da zai sauka ya zauna. Duk abin da ya sauka a kai, ko ƙura ne ko menene, ba zai zauna ba, saboda gashin ya yi santsi, balle har a ƙwari kaman ƙwarƙwata ko wani abu ya sami wajen zama a kan mutum. To talbidin ra'as a wajen ihrami da kuma halƙun ra'as, wannan wa halaka ana nufin bayan aikin hajji, wato halaka maimakon ƙasar ko maimakon taksir, ko a'a wa halaka inda talbid, amma dai yana nufin a baya din, wallahu a'lam. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن حفصة رضي الله تعالى عنهم أنها قالت: يا رسول الله، ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك؟ قال: إني لبدت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنحر. وانا hadisin ganan da isnadin shi da mun karanta shi a baya dai, da ga Sayyidatuna Hafsa, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar daga ‘yar uwarsa Ummul Mu'minina Hafsa radiyallahu anha, ta ce: ya Rasulallah, yaya ga mutane sun yi tahallul daga umransu, sun yi umra, sun yi tahallul, sun fita daga cikin ibadan hajji, kuma suna jiran ayyamu tarwiya su ƙara ɗaukan ihrami daga masaukinsu a Makka su fita Mina, kai kuma baka yi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inni labbattu ra'si, ya ce na yi talbid din gashi na, so da haka na ba wani lalura na bukatan aski ko taksir a wannan lokacin. Wa qallattu hadi, kuma na yi taklid din abin hadaya na, an wannan rataya masu abin da ake rataya masu ko don a san cewa na hadaya ne waɗannan, kamar da yadda muka yi bayani a baya. An sa musu qilada. Fala ahilla hatta anhar, yace ba zan yi tahallul ba, ba zan fita daga ihrami na, daga hajji na ba, har sai na yi yanka, wato har ta yabluga alhadiyu mahillahu ɗin nan, har sai na yanka sannan zan yi tahallul. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ce, hajjin ifrad yayi. Babul halqi wat taqsiri inda al-ihlal. Wannan babin yana magana akan aski ko saisaya na gashi, wanda ke shi ma matsala ce da kamar yadda muka sani malamai suka yi saɓani, musamman abin da ya shafi saisayen gashi ɗin. A taksir shine a cire gashi ba gaba ɗaya ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan Abin da ake nufi da shi shine kamar yadda muke dai yanzu saisaya, a aske ko ina da ina a kai, amma ba gaba ɗaya ba. Amma malaman Shafi'iyya sun tafi akan a'a, in aka yanke aka ɗan ɗibi gashi ko daga ina daga kai aka cire, ya wadatar, ya wadatar, ba sai an ɗibi ko ina ba. Amma hujjan malamai shine laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Muhalliqina ru'usakum, tunda an ce wa muqassirina filan ru'usakum shi ma ko, to tunda haka ne, to ba za ka zama halakta ra'asaka ko ƙasarta ra'asaka ba sai ka game kan gaba ɗaya da saisaya ɗin, ya zama ko ina an rage, to sai ya zama ƙasartar ra'asa. Amma in ba haka ba, ya zama ƙasarta juz'an min ash-sha'r kenan. To dan haka a malaman sauran mazahib banda Shafi'iyya suka tafi akan cewa taksir yana nufin a rage gashi gaba ɗayan shi ko ina, a game ko ina da ragewa, ba ya zama kawai an ɗan ɗiba daga wani waje kaɗan ba. Wallahu a'lam. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال نافع كان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول حلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجته. Wato wannan hadisin gane da isnadin shi, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yayi aski a aikin hajjinsa, aski yayi, sanannen hadisin ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aske sashin gashi ya bayar aka rabawa sahabbai, ya ƙara aske wani ɗaya sashin, ya fara aske sashin dama ya riƙa rabawa sahabbai ko sannan ya aske ɗaya sashin daman sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma ya bayar aka ci gaba da rabawa sahabbai wannan gashin nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله. قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله. قال: والمقصرين. قال الليث: حدثني نافع: رحم الله المحلقين مرة أو مرتين. قال: وقال عبيد الله: حدثني نافع قال في الرابعة: والمقصرين. Wani hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah ka yi rahama ga wanda suka yi aski, don nuni da cewa aski shine abin da ya fi aske gashi gaba ɗaya. Fi'ilan ana nufin maza banda mata, babu shakka ko mata aske kai gaba ɗaya a wajensu kamar tamfil ne, saboda haka taksir shine haƙƙinsu. Maza su ne halq yake wajibi, yake wato abin fifitawa a wajensu, sai dai inda wani uzuri da zai sa da uzuri na dalili na lalura kamar rashin lafiya ko makamantan wannan, to wannan kuma kaga wani abu daban ne. Qalu wal muqassirin, suka ce ya Rasulullahi, da wanda suka yi taksir ma, suka yi saisaye, suka rage gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa Allahumma arhamil muhalliqin, sai ya ƙara cewa wal muqassirin ya Rasulullah. To sannan sai ya ce wal muqassirin. Kaga a wannan riwayar na Imam Malik, ko da yake riwayar Yahya ibn Bukair daga ciki daga Imam Malik din ya maimaita sau uku, amma a wannan riwayar dai kaga so biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai a na biyun ya ce, a na uku ya ce wal muqassirin. Qala Layth, wato a riwayar Layth ibn Sa'ad shi kuma daga Nafi ya yi amfani da lafazin rahima, rahimallahu maimakon Allahumma arham, duk dai ma'anan su ɗaya. Allah ya yi jin kai, ya yi rahma ga muhalliqi marratan aw marratayn.
Qala wa qala Ubaidullah haddathani Nafi'un qala fi rabi'a, watan a rabi'a ne sai da ya faɗa Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin sau uku, sannan a nan huɗu ya ce wal muqassirin. حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين قال اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين قال اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين قالها ثلاثا قال وللمقصرين. Wato hadisin dai shi ma Abu Huraira ne, bambancin su kawai a lafazin irham ne, a shi ya an ruwaita a wannan lafazin da igfir lil muhalliqin, Allah ka gafartawa, duk dai ma'anan su ɗaya ne, a neman gafara ne da jin kai na Allah subhanahu wata'ala ga wanda suke aski, da nuni da cewa askin shine abin da ya fi akan taksir. Sai ana huɗu ya ce walil muqassirin a wannan riwaya. حدثنا عبد الله بن محمد عياش بن الوليد da wannan lafazin da al-Imam al-Bukhari ya faɗa, wasu na ganin cewa Abbas ne ibn al-Walid, da yake shi ma Abbas ibn al-Walid al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin sa, wallahu a'lam. حدثنا عبد الله بن محمد ابن أسماء قال حدثنا جويرية بن أسماء النافع أن عبد الله قال حلق النبي صلى الله عليه وسلم وطائفة من أصحابه وقصر بعضهم. Wata manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da wasu sashi daga sahabbai sun yi tahliq, wasu kuma sun yi taksir. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aibanta wa wanda suka yi taksir din ba. Wannan yana nuni da cewa wato ba dole aikin sahabi yana nufin mafi ganin aikin sahabi kawai, amalus sahabi, ba tare da faɗin cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ko makamancin wannan ba, to baya nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya aikata kenan. Domin kaga a nan sahabbai gashi wasu sun yi taksir, ganin sahabi ya yi taksir baya nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taksiri yayi. So ba za ka amalus sahabi ba hujja ba ne, aikin sahabi kadai ba hujja ba ne, sai dai kawai yana ƙarfafan riwaya, yana ƙarfafan riwaya, yana ba riwaya matsayi na musamman. Idan sahabi ya ruwaici hadisi sannan kuma aka ga aikin shi ya dace da wannan riwayar nashi, yana ƙara ƙarfafan wannan hadisi. Kamar yadda in sahabi ya ruwaici hadisi aka ga aikinsa ya saba da riwayansa, to a nan malamai suna cewa al'ibratu bima rawa la bima fa'ala. Wato abin dubawa shine abin da shi ya ruwaita, domin shi ba shari' ba ne, ba a aiko mana shi ba. Saboda haka abin dubawa shine abin da ya faɗa a riwaya, ba abin da shi ya aikata ba. To amma malaman Ahnaf suna wato lura da aikin sahabi wajen aiki da hadisi. Idan sahabi ya ruwaici hadisi sai su ga aikin shi ya saba da wannan abin da ke cikin hadisin, to za su aje wannan hadisin, wato wannan dalili ne na ta'an a cikin hadisi a wajensu. Kamar hadisin na Aisha na yin walicci da ta yi, ko umurni da aurar da ‘ya'yan Abdurrahman a ɗan uwanta ba da izininsa ba, ko kamar hadisin Abu Huraira na idza waliga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna aw ulahunna bit-turab, saboda ya inganta aikace, shi kuma yana wankewa ba sau bakwai din ba. To dalilin wannan dai malaman Ahnaf yana zama ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa ba za su yi aiki da abin da hadisi sahabi ya ruwaita ba. Al'ibratu bima rawa la bima ra'a ne suke cewa, ko haka lafazin na sabanin wannan din wato. To don haka abin da ya aikata ya ruwaita shine abin hujja, ba abin da shi ya aikata akan kansa ba. Wa qassara ba'dhum, wasunsu kuma sun yi taksiri. حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابن عباس عن معاوية رضي الله تعالى عنهم قال: قصرت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمشقص. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Muawiya, Allah ya kara masu yarda, ya ce na yi wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taksir da mishqas, wato yar kaman almakashi haka wacce ake kaman rage saisayen gashi da ita. Wato dai yana nufin dai ya rage gashin kafin yin halƙin, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu saɓani cewa halq yayi ba taksir ba, wato an fara ragewa sannan sai kuma aka aske abin da ya ke ƙasa ɗin, wallahu alam. Sai mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana. Ya zama mutum yana tafiya a Makka ba takalmin ya je Makka ko Madina, yana daga cikin ladabi ko kuma?
Ban fahimci tambayar ba.
Akwai masu
Idan ba zafi zai iya tafiya.
Na'am.
In yayi saboda yana son kafansa ya yi tafiya a wajen da kafan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da wajen na ma'ana ne ba na hakika ba, domin inda muke gani yanzu in mun je ba shine ƙasa a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko?
Na'am.
An yi gine-gine, wasu sun zama radm, sun rushe akan wasu, an ƙara gini akan wasu haka. So wurin ya zama ainihin ƙasan na shekara 1500 da ya wuce yana can ƙasa yanzu.
Na'am.
A mafi yawan wurare. Ba ma dai ai wajen na bigiri shine na ma'ana ɗin. To idan mutum ya zama da wannan niyyar ne, yana da salaf a cikin irin Abdullahi ibn Umar.
Na'am.
Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am.
Yana da salaf kuma a cikin shehunmu da yake cewa a menene baitin ne? To na manta. Wato dai ina fatan ya zama ina subhanallah.
Astaghfirullah.
Ataifun sara am anna rakbi yammama mawatin khairin nasi lisayri sammama.
Na'am.
Aha. Fa hal ya tura anni unikhu bi babihi wa amshi bi ta'dibin li taha musallima.
Hal ya bi babi Musallima.
To haka kaga baitukan da nake so ba su zo mun ba. To ala kulli halin, wato manufan dai a in ya zama da wannan linyar ladabin ne, babu wani abu, ladabi ne, babin ladabi ne. An ce Imamu Malik baya tafiya a garin Madina da takalmi, ko?
Na'am, na'am.
Saboda garin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake kwance a ciki ne.
Na'am.
Don haka ba zai tafiya a ciki da takalmi. Babin ladabi ne wannan. Shi kuma babin ladabi baka cewa malamanmu gaba ɗayansu shekunanmu na gani ba su yadda a Madina gadon ɗakinsu ya zama ƙafafunsu suna fuskantan inda rauda yake.
Na'am, na'am.
Ba su yadda. Ko an sa masu gado a haka, sai sun nemi ma'aikatan hotel su canza masu
Na'am.
direction ɗin gadon, ta yadda ba zai zama sun kwanta sun ƙafafunsu sun nufi inda haram yake ba.
Na'am, na'am.
Inda raudan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake kwance ba, ba su yadda.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma yawanci ma ba su suna zaɓen ɗaki a hotels ɗin da wato suna da zaɓin su na ladabi a cikin irin waɗannan abubuwan. Wannan babin ladabi ne. Shari'a asalin ta bata hana ba, amma a babin ladabi in kai wannan yana cikin abin da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da Sayyidina Abdullahi ibn Umar suke saɓani a ciki.
Na'am.
Dan haka babin ladabi ne in mutum zai iya, ba mubalaga ne ba, ba riya ba, ba kuma babu zafi a ƙasan. Inda zafi a ƙasan da in ka taka ƙafanka zai cutu, to sai a ba ta son mutum ya azabtar da kansa.
Na'am.
Matuƙa yana jin zafin. Akwai wanda shi saboda sabo da tafiya a ƙasa duk zafin ma ba zai ji ba. Shi wannan Hukuncinsa daban. Amma in kana jin zafin, to sai ka zama irin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka cika azumi, akmil saumaka wala taqif fi shamsi. Ko sai ka zama ka yi ladabi, amma kar ka yi abin da zai zama azabtarwa ga kafafunka. Shari'a ba ta son haka.
Maulana, maganan ta biyu shine game da yanzu da ake amfani da POS. So zai zama yanzu abin ya kai makura wajen transaction ɗin. Ya kai yanzu idan mutane sun fara wani abun nan, idan ka ba mutum aron 100,000 a hannu, to in dai zai tura ma account sai ya ƙara maka wani abu saboda ka je ka cire. Ko shi ya ce ka ƙara ko kuma kai ka ce bari ka ƙara.
Eh, to in kai ka ƙara wannan ai ba wani damuwa bane, amma in shi sharaɗi aka yi na a ƙara, ni ban ga halaccin wannan ba. Wasu suna ganin wai charges ne na wannan POS ɗin da sauransu. Amma ni a gani na bai halatta ba. Ni a gani na bai halatta ba. Idan bashi ne, ka san dai kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Idan in aka yi sharaɗi a ciki, amma idan ya zama a kawai kyautatawa ne daga wurin shi ya ƙara maka saboda wahala da zaka yi da sauransu, ba sharaɗi kuka yi, wannan sunansa ihsani. Shari'a ba za ta hana ihsani ba. Shi yasa ni a fahimta ta irin wannan in za a yi, okay, to ga biyan bashinka, to kuma ga wahalan da aka yi, ga charges da banki ta yi kaza, to ka biya shi daban in ma misali za ka biya wannan ɗin. Amma ka ba da 100,000, an baka 102,000 ko da uku ko da huɗu saboda wai za ka je POS ka cire da sauransu, wannan shari'a ba za ta yarda da shi ba.
Na'am. Na'am. To.
Na'am, asma.
Shi masu Hanafi da suke cewa suka ɗan yanke ko wani guri ya yi suna shi ya sama lokacin shafan kai nan ko da wani guri aka shafa shi kenan.
Wamsahu bi ru'usikum ba ai duk magana ɗaya ne.
Na'am, duk
Saboda haka su a wajen su tunda bi ru'usikum aka ce, so ya zama bi ba'di ru'usikum. To kuma kaga dama suna amfani da hadis ɗin almasu ala nasiyati wa ala amamati. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa alal nasiya wa alal amama.
Na'am.
Tunda haka ne, to kaga bi ru'us aka ce, da haka komin kankantan wajen da wasu ka ce bi qadri sulusi, wasu ka ce a qadri salasi shu'arat kawai. So kawai ko yaya aka dan shafa, in dai ya zama sashin kai, to shikenan kawai yayi bi ba'd ne.
Da shi haka asir ma dai suka tafi da.
Haka wajen aski yankan su dai wannan ne fatawan mazaban Shafi'iyya ne. Su ne masu wannan kaulin a nan wajen ma.
Na'am. Na'am. To aka Allah, to idan muka sami shi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin bai taba yin aski bane ko ne, sai dai wannan na hajji, abun nan na umara da suka koma baya da kuma wannan hajjin, banda wannan duk wasu da muke ji ba mu san inda yayi wani aski ba, a haka bai aski ne.
A'a, ba zan iya cewa ba.
Na'am.
Ba zan iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajen umra, wajen hajji yana aski. Ko da yake aski a asalin shi tal kwabo haka, cire gashi gaba ɗaya, to wasu malamai sun tafi akan cewan abin hanawa ne domin nau'i ne ma na tamthil, wato babu kyau sai in a babin ibada. A nau'i ne na tamthil ko kuma a babin kaman haddi. Misali in za a yi haddu zina, za a yi bulala a haɗa da aske kan mutum da sauransu, kaga wannan ma babi ne na uquba. Amma in ba haka ba, ba a yin shi haka nan ba dalili. Amma dai wannan ƙauli ne, ba ni ma ba zan iya tuna cewa ga inda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aske gashin sa gaba ɗaya ba, amma kuma kasancewan yayi a wannan wajen yana nuna mutlaqul ibaha.
Alhamdulillah.
Na'am.
Na Maulana. Nace an yi maganar cewa wurare yanzu a Madina ba su ne wurare a wancan lokacin ba. To kuma wataƙila ba zai hana ya zama akwai wasu wurare waɗanda suke su suna nan yadda suke. Muna roƙon kafin a gama Kitabul Hajji inda wasu wurare sanannu wanda haka suke a wancan shekarun zuwa yanzu.
Da ba laifi insha Allah. Ai ko ba hakan suke ba ma, a san wajen ma yana da amfani. Ko ba hakan yake ba, sanin ma yana da amfani. Don haka ba laifi insha Allah. Wanda gwargwadon wanda na sani zan yi. Sannan akwai abin da muka yi niyya tun shekara 2 ko 3 da suka wuce, amma ba mu yi ba, amma za mu yi in Allah ya yarda. A ina nufin a can Madina din ne.
Insha to in bi iznillah, bi iznillah. Umran azumi ana zuwa ana cikin shagalan ibada mai yawa ƙwarai. Allah ya nuna mana. Sai kaga dutse yana da hukunci daban da ƙasa da sathul ardi haka. Eh mana, wannan su duk haka suke. Sunan ɗin nan ɗin ne, babu kokonto. Ai shi su dutse ne, ma'alim tabi'iyya ne. Ai kaga can ana maganan wuraren takawa ne a cikin gari kai kawo, inda gine-gine da imara yake. Amma in ba nan ba, abubuwa wuraren da suke saman dutse da makamantansu, ai su ɗin ne ai. Wallahi. Duk da kuma ci gaban zamani ba, duk da yanda abubuwa da yawa na ci gaba da zamani ya zo da shi, da kuma yawan hawan da ya zallala, amma duk da haka ga wahalan da ake sha dan a hau ɗin. Sosai, kuma su ɗin ne a hakan kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Yake zuwa yana hawa. Akan na mene? Na'am. Ba fa na ji. Ushur. Idan na ushiri ne, in na bar ruwa ne nisful ushri ne. To ai dama haka ne, har yanzu haka ne, ai ni ma magana na bai canza akan haka ba. Haka ne, illa ushirin mene shine kawai magana. Ushirin duka abin da aka noma ko kuwa ushirin abin da aka noma bayan an cire basussuka da wasu ɗawainiyoyi, shine kawai magana. Ko ba haka ba? Wasu malamai suna ganin cewa bayan an cire waɗannan ɗawainiyoyin ne wanda suke ƙari ne akan ɗawainiyan da aka sani. Domin abin da ya sa ma shari'a ta ce, wato ka san shi fiƙihun yana buƙatar natsuwa a fahimce shi. Abin da ya sa shari'a ta ce abin da aka shayar da ban ruwa nisful ushri, ai ta yi mura'atin wahalan ka ne ƙari.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
لا حول ولا قوة.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
أشهد أن محمدا رسول الله.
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 حي على الصلاة، حي على الصلاة،
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. So matsala ce ta wahala yasa sai aka mura'atin wahalanka, sai aka ce to wannan ka ba da rabin abin da zaka bayar a wancan. To yanzu kuma wahalan ya ƙaru a nan ban ruwan sama ɗin ma Yanzu kuma ga wasu wahalhalun da suka ƙaru akan wanda da aka sani a noma a al'adance. Don haka sai malamai suka yi mura'atin hikiman wancan ɗin, sai suka ce to don haka yanzu ma wannan ma a cire waɗannan expenses ɗin da ba sa cikin ainihin wahalhalun noma da suke cikin wancan. Misali, yin huɗa, ai dama ana yi ko a wancan zamanin, yin aiki da sauran dai ayyuka na jiki da sauransu, ko kai za ka yi ko biya za ka yi ai maka, wannan dama akwai shi. To amma menene a da ba shi yanzu ya faru? Shin kuma ƙari ne akan ainihin hidiman gona ko a'a sashin hidiman ne? Sai suka ga ƙari ne, wasu abubuwa ne na ƙare-ƙare. To dalilin haka, wato dalilai da yawa dai wanda yana buƙatar muhadara mai zaman kanta, sai ga cewa babu laifi a ware waɗannan abubuwan tukuna kafin a musamman masu yin hayan gona. Kaga kuɗin hayan gona wani ƙari ne mai zaman kanshi wanda suka ga cewa to ya kamata a ware shi. Na'am.
Rana an shiga rudani a cikin saboda tunani ake idan misali an cire abubuwan da mutum ya yi na hayar gona, taki da sauransu, to idan kuma bai kai yadda za a iya.
Shi kenan bai noma nisabi ba, wannan bayyananne ne, ba wani abin ruɗani a cikin wannan. Ba wani abin ruɗani a cikin wannan. Na'am, bismillah. Wa alaikum salam.
Mutum ne yake da abin saidawa.
Ba na ji fa. Wannan abin kawai yana sawa ne abin kyamara, abin ɗauka yana ana ji a cikin abin ɗauka. Amma ni ba zan ji ba sai ka ɗaga murya. Na'am?
Kuma da zai siya ɗin ya ga kamar ba mutumin kirki ba ne, kuma kuɗinsa ba halal ba ne misali. Sai yake tunanin ya saida masa, kuma shi ba shi da kuɗi a wurinsa.
Ta ai shari'a ba ta ce mutum ya zo wajenka ka yi bincike kuɗinsa na halal ne ko ka ba na halal ba ne kafin ka sayar masa da kayanka. Wannan ba ruwanka, shari'a ba ta ɗaura maka wannan binciken ba, shi tsakaninku da shi sayayya ne. Sai dai misali idan akwai wani abu wanda yake da kama da yaƙini cewa wannan sato kuɗi ya yi ko makamancin wannan, to don kar kai taimako cikin ɓarna, ka taƙaita ka hana. Amma za ka yi sayayya da mutum kawai kana zargin ɓarawon gwamnati ne misali, sai ka ƙi sayar mashi da kaya misali. Ai kaga wannan wani abu ne daban, wannan zargi ne kawai wanda shari'a bata ɗaura maka kai wannan zargin ba. Ko? So akwai abubuwan da shari'a bata ɗaura maka ba, gaskiya bai kamata ka ɗaura wa kanka ba. Za ku yi mu'amala da mutum yana da kuɗi, ya isa, mai hankali ne ko bai balaga ba, ya kai sin da zai yi tamyizi ya gane abin da ya dace da bai dace ba, da maslaha akan shi da cuta, ba sahuhu ba ne, ba safihi ba ne, kaza, ya dai cika sharuɗa na a yi ciniki da shi, shikenan kawai ku yi ciniki. Na'am. Na'am. To, bayan shi. Na'am, bayan sa sai kai. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah.
Ƙarin bayani ne akan wasu malamai suka kawo a cikin
Na'am?
Wasu malamai suna ganin kamar wannan magana.
To ai kasa faɗin kalmar shahada ma dai baya nufin mutum ya mutu ba musulmi ba, akan kallah. Wannan yana cikin abubuwan da muke buƙatar mu gane su da kyau. Amma kuma ba lokacin da zan yi bayanin su mai faɗi. Akwai wasu alamomi da muke ɗauka, amma shari'a bata ce mana dole dole wannan alama ne na cikawa da kyau ko rashin cikawa da kyau ba. Yanzu wasu har a je kabarin mutum a sami wani nau'i na ni'ima a kabari sai ya zama a wajensu dalili ne wai na cewa mutumin nagartacce ne. Ko a yi rashin sa a ga kunama a kabarin, shikenan sai a fara zargin shi. To kawai kunama ba ta dama, kunama a same ta a makabarta ai ba wani bakon abu ba ne. Ko ba haka ba? So ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata mu girme su da ƙwaƙwalenmu. A dalilai da yawa za su iya sa mutum ya kasa nutsuki da kalmar shahada. Zai yi zuciyarsa tana allake da kalmar shahada.
Ban so in shiga cikin wancan duniyar ne, amma ai Abu Yazid al-Bastami yana da wata sananniyar kissa da ya zo rasuwa ko da aka zo a yi mashi talqini. So gaskiya ba ya kamata da Allah mu girmi waɗannan abubuwan. Idan ma ya faru an yi ƙoƙarin talqini ga mutum bai iya ba, mu kyautata mashi zato, mu kyautata mashi zato. Kila harshen shi ya riga ya riƙe ne a lokacin, kila yana yi da zuciya, bakin ya kasa faɗa ne, dalilai da yawa dai. Kamar yadda wanda kuma Allah ya bashi ikon faɗan, shi ma mu ƙara kyautata mashi zato cewan shi kuma Allah ya bashi iko ya yi nutuki ɗin. Amma baya nufin wanda bai nutukin ba yana nuni zuwa ga ko lalacewan aikinsa ne ko wani abu. Zai yana nutukin da zuciya, Allah bai ba harshen shi ikon nutuktawa ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Wani dan uwa ya ce zai tambaya, na ce a bashi, a bashi, a bashi, a bashi. Akan mene? Na gane. Eh, maimakon huffi. Wasu suna kiyasin safa akan huffi, suna ganin safa ma huffi ne. To amma akan sharuɗan da malamai suka kalli huffi, suka kira shi huffi, suka ce za a yi safa akan shi, to safa bai cika waɗannan sharuɗan ba. So da haka dalilin haka sai su ga cewa to wannan qiyas ma farik ne, ba za a iya kiyasin safa akan huffi ba, domin abin da ake kira huffi dole sai ya zama abin da kasan shi fata ne, wato abin da ake nufi da kasan shi fata, ko da saman sa kyalle ne, za a iya tafiya da shi, a al'adance ana tafiya da shi. Karka ce ai safan ma za ka iya tafiya da shi, a'a, a al'adance ana tafiya da shi shi kadai ba tare da wani abu a samansa ba. Sannan kuma a babu huru da zai sa ruwa ya je ya taɓi kafan a jikin mutum. To ko da yake huruk ɗin malamai suna maganganu cewa huruk da ake nufi wanda suke wato har za su iya ko fito da yatsa ko su fito, amma dai huruk in general, ka san huruk ba, ramuka a cikinsa. To sannan sharaɗi na farko shigar da su ai ana da tsarki ɗin nan. To waɗannan su ne sharuɗan da malamai suke sharɗantawa. To amma a wasu kuma sun saba da wannan, suna ganin cewa za a iya shafa akan safa, akan huffi a maimakon safa, a akan safa a matsayin huffi, saboda da ba wani bambanci tsakanin na fata da kyalle, ba wani abu a shar'ance da ya ce na kyalle daban na fata daban a ganin su, wallahu alam. Na ya an yi addu'a.